Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ta ji ƙwalla sun ciko mata, ta sani Humaira ta zama hajiya. Ko bata ganta ba, ta san za a ganta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba kamar ita ba da ta rasa hakan. Ga ta nan ba wan ba ƙanan. Ƙarfi da yaji ta zama mai bin umarnin boka, kullum cikin aikata saɓon Allah take yi, babu ji babu gani. To abin da ta furta kenan, ta miƙe ta fita. Tun fakawarsu a harabar gidan take ta zumuɗin fita. Yayi sauri ya danna lock, ta juyo tana maraice fuska. Kai dan Allah Habibi, ta faɗi a shagwaɓe, yayi murmushi gami da lakuce mata karan hanci. Ba wani Habibi, mu zo tare, sai rawar kafa kike yi ki yi gaba ki ƙyale ni. Ta ɗan turo baki kaɗan, ya kai yatsunsa zai bige bakin. Kai Baddo, kar ki safa na fasa shiga mu juya gida. Ya faɗi da murya mai cike da bege, ta yi saurin sakin hannun. To ya haƙuri, na bari. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya ɗan lumshe idanunsa kafin ya buɗe su yana murmushi, daga nan ya buɗe motar suka fito tare. Tana leƙen su ta windo tunda ta ji tsayuwar mota, ta yi azamar zuwa jikin tagar ɗakin su ta tsaya. Ko da suka fito ma akan idanunta ne, kallon tsab ta yi musu da ya ƙara haifar mata da tausayin kanta da baƙin cikin yadda rayuwarta ta ƙare. Sun yi kyau sosai abinsu, Humaira ta ƙara haske da jiki, ta ci ado cikin wani tsadaddan leshi ruwan toka mai adon baƙi, ko daga idanu an san zai laushi, baƙin mayafi da jaka da takalminta kuwa. Ai sun ƙara fiddota a matar manya, ballantana idan aka je ga sarƙar da ta sanya silba kalo da abin hannu, ga wani arnan agogo shi ma. Hakanan shi ma Fadil ya yi kyau cikin farar shaddarsa. Taslim da ke jikin windo sai ta ga tafiyar da suke yi ma da murmushi da ƴan hira da ta ga suna yi tamkar da gayya suke yi don su ƙara tura mata haushi. Sai ta yi saurin sakin labule, ta nemi wuri ta zauna, kuka sosai ta shiga yi. Ita kan babu wa balle ƙanin. Ta samu labarin Hamza ma yana shirin tafiya ƙasar waje don wani kwas da aka tura shi na aikinsa. Ita kan ba ta da rabo sai na wahala. Ta shafi cikin Babandi da ke jikinta. Sai kawai ta sa hannu a kai. Na shiga uku, na kashe kaina ni Taslim. Ta faɗi da murya a ɗage kusan ma babu wanda ya ji. Mami na ɗakinta yayin da Suwali suke can suna murnar ganin Humaira sun kaɗa sashin Abba. Wannan ne yasa ta yi kiɗanta da rawarta. Ƙarshe ta miƙe ta zura hijabi ta ɗauki pos ɗinta. Gwara ta je wajen Jannat don ta nema wa kanta mafita. Ciki dai ba zai zube ba. Baban ya rantse idan ta zubar to fa sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Wannan ne abin da take shakka. Saboda ba ta son ya kira ta a waya ne yasa ta kashe wayar gaba ɗaya, ba ta ko marmarin buɗewa gudun kada ya nemi ta zo. Mami ko kaɗan ba ta da labarin zuwan Humaira. Tana ɗakinta saboda abin duniya da ya yi mata zafi. Sauyin da Abba ya yi mata. Ga waya da ta yi da Anna inda ta fesa zagi na uwa da uba ga Abba a wayar sakamakon ta bar gidan Jannat tana hanya za ta koma Agadez. Ba birninta ba, ƙauye bisa rakiyar Jannat. Ita dai Mami bata iya cewa komai ba. Umaru da Fadil zaune a gaban Abba hira suke yi har da Fadil wanda yake yi wa kallon ɗa a yanzu sama da sarki. Su Walid da Musin ko na gefen Fadil suna cin chocolate ɗin da ya ba su. To mamana, ba za ki kawo mijin naki ruwa ba? Sai kuma kunya ya kama ta, ta miƙe tana murmushi. Ki shiga can an yi muku girki sai ki taho da shi. Ta amsa da to, sannan ta fice, Suwali suka bi bayanta. Fadil ya bi ta da kallo tamkar ya maida ta ciki. Allah ya sani bai san adadin san da yake yi wa baiwar Allah nan ba. Hakanan Allah ya sanya masa baya fatan ya so wata bayanta, ya fi ƙaunar ƙarin rayuwarsa tare da ita. Ɗana Fadil, maganar Abba ya katse tunaninsa. Shi yana can kallon ɗiyarsa, shi kuwa idanunsa na kansa yana murmushi da ƙoƙarin auna irin ƙaunar da ya gani a idanunsa da yake nuna wa ɗiyar tasa. Ya yi saurin amsawa gami da ɗan shafa ƙeyarsa don ya ji ɗan nauyin Abban, banda iyaye nasa maza babu wani ko wata da yake jin nauyin nuna soyayyar Humaira a gabansa. Hatta anti amarya ba nauyinta yake ba, don sun je gidan sau ɗaya da daddare bayan aure Alhaji ya yi musu nasiha. Kace kana da magana kuma na ji kayi shiru. Sai yanzu ya tuna ma ya kira Abban a waya tun kafin zuwansu.
Akan za su yi maganar ya jinjina kai. "I Abba, na ɗan sha'afa ne dama akan zancen abokina ne Ridwan game da Ummita." Abban ya tare numfashinsa yana murmushi. "Na san da maganar, yaron da kansa ya zo ya same ni, ya nemi izinin zuwa wurinta a can bici don su ƙara daidaita kansu. Ban kuma amince masa ba sai da na nemi yardarta ta waya. Ta kuma amince. Bayan wannan ban dai san ko akwai wani abin ba." Fadil ya sha mamaki, shi fa sati guda kenan da Ridwan ya nemi alfarma ya je masa wurin Abban. Shi ko ya mamance, domin idan ya gama wasu uzurorin nasa babu abin da ke yawo a ƙwaƙwalwarsa face Humaira da tunaninta. Cike da kunya da ɗan murmushi ya ce, "Oh Abba, ai sati guda ma kenan da muka yi magana da shi, ni ne dai ban samu zuwa ba sai yau." Dariya Abban ya ɗanyi. "To ai shi tuni ina gama dai ya je. Allah ya tabbatar mana da alheri." Abba ya amsa da amin, suka ci gaba da hirar duniya. Ita ko Humaira shigar ta babban falon tana jin hirar da Suwali ke mata, wai Anti Taslim tana nan. Anna kuma ta bar gidan, sun yi faɗa da Abba. Ita dai bata ce komai ba, amma ta cika da mamaki. San ba ta da labarin tafiyar Anna. Wato dai saboda Jannat ita ma ta bar gidan. Taɓe baki Humaira kawai ta yi. Ita kam tana tausayawa Abbanta. Da ganin yadda ya rame ma za ka fahimci cewa wata damuwar da ke cikin ransa wadda ta sani ba zai wuce sharrin mami da a yanzu suka san da shi ba. Ganin sun kasa barin hirar gulmammakin da suke tsinta ya sanya ta tsawatar musu. "To ya ishe ni haka nan, mami tana gidan?" Suka amsa da i, ko dan Abba ita kam za ta shiga su gaisa. Ko ba komai ta haifi Raihana, ta haifi mutum irin yaya Mubarak mai kirki, sannan siyasar waɗanda yanzu tsakaninsu babu laifi an samu sauyi. Da sallama a bakinta ta sa kai a ɗakin. Ta shiga, mami ta ɗago daga kallon wayar da take ta dube ta, idan bata ma gama tantancewa ɗin ita ce ko ba ita bace ba. Babu shiri fuskar nan ta koma tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa. Kallon da take yi tana ƙara nazartar tsadaddan leshin da ke jikinta da ma mayafin. Mayafi ne na masu kuɗi. Fatar ta kuwa tamkar ka taɓa jini ya fito, ga wani cikowa da ta ƙara yi. Wallahi da a ce za ta iya yanzu za ta tsire Humaira da wuƙa ko ta huta da wannan azabar baƙin cikin da take ji. Game da ci gaban da ta samu a ɓangaren Humaira ko tana nufarta tana ƙara hankalta da yadda ta rame sosai. "Mami, ina yini?" Ta gaishe ta a mutunce, madadin ta amsa sai ta kawar da kai ta miƙe tsaye ta juya mata baya. Hawaye ne suka zubo mata, hawayen baƙin cikin wannan ɗaukakar da bata fito daga jikin tsatsanta ba, sai ma ya kasance yaranta sun ƙare a wahala. "Me ya kawo ki ɗaki na? Ki tashi ki fice min, bana buƙatar ki balle gaisuwar ki." Humaira ta shanye zafin maganar da ta jefa mata, wato dai ita mami ba za ta taɓa sauyawa ba ko? "Ki yi haƙuri." A zafafa ta jiyo ta zage ta. Ta yi mamakin ganin hawaye jage-jage kwance saman fuskar mami. Ta kuma cika da al'ajabin wannan zagin da ta bi marigayiyar mahaifiyarta da shi. "Mami, me ya zafi haka?" Wani banzan kallo ta yi mata, ita ma Humaira ranta ya gama ɓaci sai ta farfasa yake yi. "Har abada ke dai Humaira na tsane ki, ban taɓa ƙaunar ki ba, ballantana kuma ita mahaifiyar taki Fatima. Ki gaggauta cirewa ranki wai Maryama za ta taɓa yi miki kallon wata aba da za ta kalla da mutunci a rayuwa. Ke dai annoba ce, domin tun shigowarki cikin rayuwata nake fama da abubuwa iri-iri a rayuwa. Ki fice min a ɗaki." Murmushin baƙin ciki ta yi ta miƙe tsaye, ji ta yi babu wani sauran gurbi na daraja da za ta ba wa mami a zuciyarta. Dama ta jima tana hasashen wannan rashin ƙauna, a yau kuma ta tabbatar mata da hakan da bakinta. "Ko baki furta ba zan fice mami, na jima dama da fahimtar ba kya ƙaunata, fuska biyu kike nuna min. Sai dai ki sani mami, ni dai Humaira ɗiya ce ga Abba, ta jini da tsoka, babu mai sauya wa tuwo suna. Ai dukan ruwa ba zai hana gwarji amo ba. Kin so ganin rayuwata ta lalace, sai dai kuma ba alfahari ba, alhamdulillah diyar Fatima ta samu abin da baki taɓa zato ba. Rayuwata ta inganta, ta kuma samu miji ɗaya tamkar da dubu. Bana alfaharin kasancewar na samu abin da wasu ba su samu ba, amma ina alfahari da mijin da Allah ya mallaka min, da ke da babu a rayuwata ba zai amfane ni da komai ba. A baya ina miki kallon uwa kuma mai sharan hawaye, a yanzu kuwa ina miki kallon matar uba marar kirki mai son zuciyarta. Ki sa a ranki insha Allah yanzu kika so maganin ci gabana a rayuwa ba dai ci baya ba. Na barki lafiya." Tana kaiwa nan ta juya ta fice, jikinta har rawa yake yi saboda tsabar ɓacin rai da tsananin fushi. Idanunta sun kaɗa jazir amma hawaye ya ƙi zuwa, sai sauke numfashi da take yi akai-akai. Gaba ɗaya ta mance ma da wani batu na Ladidi da ruwan da za ta kai, sai kawai ta koma falon Abban cikin wannan yanayin. Mami kuwa baki sake take kallon hanyar da Humaira ta bi.
Wani irin shock ne ya shige ta ba kaɗan ba. Humaira da yarinyar da take rainawa ita ce ta buɗe baki ta yi mata ɗiban albarka da maganganu masu zafi da ya soya zuciya. Ita fa Humaira da a baya take mata biyayya tamkar ta kwanta ta taka gadon bayanta ta wuce. Sai ta zube dirshan tana auna maganganun da ta yarfa mata, wani irin ashariya ta ƙunduma ta watsar a iska don babu kowa a ɗakin. Miƙewa ta yi a ƙarshe ta yafi gyalenta da kuɗin da za ta shiga abin hawa. An kai gaɓar da za ta kai kanta ga Babandi. Ta ji ta yarda za ta haɗa shi da dukkan abin da ya cancanta ta roƙe shi akan yafe mata ya fice a rayuwar Taslim ɗiyarta, sannan ya nema mata mafita akan wannan masifar da ke damunta daga wannan sai wannan. Humaira ko su Abba da Fadil na ci gaba da taɓa hirarsu. Kawai sai ganinta suka yi. Fadil da ke kallon ƙofa shine ya soma ganinta. Daga yanayinta ya san babu lafiya. Tsaye ya miƙe har ya mance da Abban, cikin sauri ya nufi matarsa. Abba ma tuni ya miƙe ganin halin da Humairan ke ciki. Baddo lafiya? Ya tambaya a ruɗe yana riƙo kafaɗinta. Babu baki sai kawai ta shiga girgiza kai, sai a sannan ne hawaye suka zubo amma fa bata ce komai ba. Abba ma ya ƙaraso, mamana ya aka yi na ganki haka, me ya faru? Kalaman mamana da Abban ya furta ya sanya ta ji wani irin sabon rauni ya taho mata, gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta suka mutu. Tunda cin mutuncin da mami ta yi wa mahaifiyarta a yanzu sai kawai ta shiga kuka sosai har da kafaɗinta na girgiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tabbata aikin Maryam ne. Ina zuwa. Daga haka Abba ya gaba da wani irin zafin nama ya riƙe ta. Nan da nan nashi idanun suka kaɗa. A duniya ya tsani abin da zai taɓa Humaira tun a baya, ballantana yanzu da ya ƙara sanin wace ce ita. Please ya isa, ya isa, ki haƙuri Baddo, so kike ki kashe ni. Ƙirjina zafi yake idan kina kuka. Jin haka sai ta ɗan soma rage ƙarfin kukan. Ya ɗago ta ya shiga share mata fuska yana lallaɓa ta. A hankali ta zame jikinta tana ƙara goge hawayen da suka zubo mata gami da bin shi da murmushin yaƙe don ta kwantar masa da hankali. Habibi, a falon Abba muke fa. Ya ɗan limshe idanu ya buɗe, har lokacin bai ga abin da zai sakar masa da zuciya ya yi murmushi ba. Sosai ɓacin ran Humaira ke sauya mishi yanayinsa. Kusan zai iya cewa yana finta jin zafin duk wani abu da zai rusa farin cikinta. Gida za mu tafi, shiga ki wa Abba sallama. Ta ɗan yi narai-narai da fuska, abin mamaki abin da bai taɓa faruwa ba ta gani, haɗe rai sosai yayi tamkar ba Fadil ba. Kar ki yi min magiya Baddo, na riga na faɗa gida za mu tafi. Ki shiga ki bi umarni na kawai. Shi kuwa Abban yana isa falon da shirin shiga wajen mami sai ga ta nan buguzun buguzun ta fito riƙe da mayafi da ta kasa yafawa. Ya daidai da fitowar Taslim don ta je wurin mamin. Ganin Abban da mamin sun tsaya kallon kallo sai Tetris. Abba ya ɗan dubi su Walid gami da ba su umarni su je wasan su. Bayan sun fice ya mai da duba ga mamin. Maryam, me kike wa Humaira? Ya faɗa haka saboda wasu lokutan yakan kira sunan Humaira musamman a irin lamari haka mai muhimmanci. Ta bi shi da kallon tara saura domin a yanda zuciyarta ke tafarfasa. Ba shi ba ko ma waye ya nemi ya faɗa mata baƙa akan wata Humaira to ba za ta bar shi ba. Ita ɗin banza, kai yanzu Isu saboda ka kasance butulu har za ka iya duban fuskata wai me na yi wa Humaira? To mahaifiyarta Fatima na zaga, ko za ka rama mata? Tana maganar kai kai ka ce duka za ta wa Abban da shi. Ya ɗan rintse idanunsa sannan ya buɗe. Kin zagi mahaifiyarta, ba zan rama mata ba, amma zan ɗauki mataki a kanki. Nan dai gidana ne, na ce korata za ka yi butulu? Ta tare numfashinsa tana hayagaga har da turo ƙirji. Ta ɗan ƙara tsawo don Abban ya fi ta tsawo sai da ta ɗaga kai take iya kallonsa. Ba zan kore ki ba, idan ma korar ce akwai lokacinsa. Sai dai ki sani ba zan lamunci ki dinga zagin ɗiyata ba. Ki kiyayi harshenki a kanta. Maryam, dan ba za ta ƙare miki da daɗi ba. Zan iya tura wancan magana da na faɗa miki na aiwatar da abin da ba za ki taɓa zato ba. Mami ta daka wani tsalle ta yi wurgi da mayafi da ɗan kwalinta. Ga wayar tana faɗuwa ta buga tafi kamar wacce matsalar ƙwaƙwalwa ya sama. Ka sake ni mana Isu, sai me na ce ka sake ni, butulu kawai wanda ke mance halacci. Ba dan ni Maryam ba kana tunanin za ka samu wani ni'imar da ka samu? Wallahi ba dan ni ba da yanzu kana yawo da tsimma, amma saboda kai baka san halacci ba har yau ni Maryam kake batun sakina akan wata shashashar banza. Wani wawan mari ya sauke a saman kuncinta. Da wani irin gudu Taslim ta taho ta riƙe kafar Abba tana kuka. Abba, dan girman Allah ka rufa mana asiri, ba dan halin mami ba, ka yi haƙuri ka yafe mata. Mami kuwa tun daga marinta da ya ɗib saboda ba ta yi zatonsa ba. Ita ƙoƙari ma take jinta da ya ɗauke na wucin gadi ya dawo, ga wani irin hazo-hazo da take gani. Abba ko maganar da ya niyyar yi har yana ɗaga yatsa ya fasa sakamakon riƙon da magiyar da Taslim ke ta yi babu ƙaƙƙautawa, sai kawai ɗan bugi Taslim da ƙafa don ta sake shi. Ai kuwa da sauri ta saki ƙafar saboda cikinta da ya ɗan taɓa.
Ta kuma ji zafi, ta yi baya da sauri ta riƙe cikin. Ya juya ya fice zuwa ɗakinsa, mami kuwa sai ta hau bugun Taslim. Dan gidanku wa ya ce ki riƙe shi? Ta hau zaginta tana kiranta da ya iska, ki bar shi ya sake ni. Taslim na kuka kira take yi. Mami, ciki na fa. Ladidi ce da ke kicin tun ɗazu tana jin duk abin da ke faruwa. Ta shigo da sauri ta haura ƙwan mami. Ta dai ji mami na batun wai Taslim ba za ta haifa mata ɗan boka ba. Dole a san yadda za a yi ta koma wa Hamza. San idanunta ma ya rufe, bata san me take furzarwa ba. Mamaki da tsananin tsoro ya cika zuciyar Ladidi. Wai kuwa mami ƙalau take? Tabbas ta lura da ciki a jikin Taslim, amma maganar da mamin ta yi wai cikin na boka ne ya fi komai girgiza ta. Tsabar damuwa sai ta tsaya ta burƙe da hannu a haɓa tana kallon su yayin da mami ta kwashi tarkacenta ta fice. Sai dai wannan karan gidan Hajiya Lubna ta nufa. Taslim ko ɗaki ta shige da ƙyar tana jan ƙafar borin kunya don ta sani mami ta gama kwaye mata zani a kasuwa. Ladidi ta san komai yanzu. Jar ubancan abin da Ladidi ce kenan kawai ta juya gwiwa a sake don kwaso kulolin girkin da ta yi zuwa falo. Daidai lokacin da Umaira ta juya da zummar zuwa kiran Abba don ta ce masa za su tafi. Sai ga Abban ya shigo, ganin yanayinsa ta sani yana da cikin damuwa. Shi ma bai ko zauna ba ya dubi Fadil, ɗauki matarka ku tafi Fadil. Ya fahimci yanayin Abban ƙwarai ya amsa da to ya fice riƙe da jakar Humaira. Ita ma durƙusawa ta yi wa Abban sallama. Tana hawayen wannan kwantaccen damuwar da ta gani tattare da Abban. Mami ta zame musu bala'i. Abba ka yi haƙuri, ya ɗan yi murmushin yaƙi. Ba komai mamana, jeki Allah ya muku albarka. Ta amsa da amin ta fice. Wannan zuwan dai bai musu daɗi ba sam. Suna tafe tana satar kallonsa. Hannunsa sarƙe a nata amma baya ko kallon inda take. Sai ma fuskarsa da har lokacin babu ɗigon walwala. Har suka je gida bai fasa yadda yake mata ba. Ya fita a mota tana kallo ya zagaya ya buɗe mata murfin ta fito sannan ya maida ya rufe motar. To mai sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.